Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Yanzu yanzu wani ɗan sanda ya buɗe aiki game da batun sulhun da ake so a yi da su Bello Turji, inda ya ce ko da zai yi ta aikinsa to sai ya buɗe aiki ya faɗi gaskiyar da yake ganin zai iya faɗa. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, yanzu babu wani batu da ake dambartuwa akan shi ne batun yin sulhu da su Bello Turji, inda ake ta kai ruwa rana haɗe da zazzafan martani daga ɓangaren Sheikh Murtala Bello Asada da kuma ɓangaren su Sheikh Asadus Sunnah na garin Kaduna, inda Asadus Sunnan gwamnati ta naɗa shi akan ya wakilci cewar a je a zaman sulhu da 'yan bindigan, inda ake ta kai ruwa rana a kai. Inda shi kuma Sheikh Murtala Bello Asada yake yi wa masu hannu da tsoma baki akan cewar a yi sulhu da 'yan bindigan nan, yake ta musu zazzafan martani, inda yake bayyana cewa su ne fa na farkon mutanen da suka fara nuna a yi sulhu da mutanen nan, amma tun da aka ga sun ja baya to ai akwai alamu kenan. Inda har yake gargaɗar Sheikh Asadus Sunnah da ya janye hannun shi akan batun sulhun nan, mutanen nan da 'yan siyasan nan a rana za su ajiye shi, domin babu wani sulhu da su Bello Turji za su yadda a yi, kawai yaudarar kai ake yi. Inda wannan batun ya zama na yanzu batun da ake ta cece kuce a kai, batun rashin sulhun nan da ake so a yi, batun sulhun nan da ake so a yi da su Bello Turji. Kuma bayan wannan batun da ake, ba su fasa abin da suke ba. A yau za ka ji an ce ga wani ƙauye can an fasa shi, an kama mutane kaza, sun harba mutane kaza. Don ko a shekaran jiya nan mun kawo muku bayanin da 'yan bindigan suka shiga Katsina suka kashe kusan mutane 25 da wani abu ko 23. Inda akan wannan shi ma sai da Sheikh Murtala Bello Asadan ya sake zazzafan martani a kai. Inda yanzu za ku ji maganar wani ɗan sanda inda yake maganar cewa ba ku ba batun sulhu akan 'yan bindigan nan, ko da zai rasa ta aikinsa to dole sai ya fito ya yi magana akan cewar a ƙyale batun sulhu da 'yan bindigan nan, kawai a harbe su shine mafita, ko kuma a kama su a killace su guri guda. Ya dai buɗe aiki sosai game da batun sulhu da 'yan bindigan nan, inda yake maganar cewar wallahi Allah ya sani yana ƙaunar Asadus Sunnah, amma baya tare da furucinsa na cewar a yi sulhu da mutanen nan, domin sulhu da mutanen nan babu inda zai kai mu. Ga kuma bayanin da ɗan sandan yake yi inda ya ce wallahi ko da zai rasa ta aikinsa to dama Allah ya ƙaddarta cewa za a kore shi a aikinsa, amma batun gaskiya sai ya faɗe ta akan 'yan bindigan nan, kawai gwamnati ba ta so ta kawo ƙarshen su. Ga kuma furucin nasa, ku saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana jama'an musulmi da abokan aiki, barka da yau, ya himma. Magana ce wadda za mu yi ba wai don a ce wai muna ma'aikata ba. Magana ce za mu yi kawai saboda magana ta shahi al'umma. Mu musulmi ne fa, ba wai arna ba ne. Akwai wani bawan Allah wanda wallahi Allah ya san da mallamin nan ina so ne a rayuwata, wanda aka ce yanzu ya je wajen bandits domin neman sulhu. To ni abin da nake so, ba wai don ba wai ina ɗan Najeriya ba ko kuma ban san wasu abubuwa ba. Shin wai sulhun da za a yi da Bello Turji, shin lahimmi an kawa Bello Turji a Najeriya saboda shi ne ake nema a yi sulhu da shi? Lahimmi aka yi mai? The first one abin da nake tambaya, wani irin laifi aka wa Bello Turji balantana a ce a zo a zauna a yi settling da shi, ko kuma sauran 'yan ta'adda ɗin, wani irin laifi aka yi musu? In ba da Najeriya shugabanninmu suna son su ɗauke mu mutane ba waɗanda ba mu san ciwon kanmu ba, ya za a ce za a yi sulhu da ɗan ta'adda? Wani laifi ne aka yi mai na farko wanda za ake neman a yi sulhu da shi? So saboda haka ina kira shugabanninmu na Najeriya, wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Ku tuna ga Allah kuka zo, wallahi ga Allah za ku koma. Wallahi mu muna jami'an tsaro, wallahi ba mu gudun mu gaya muku gaskiya.
Ko da kakinmu zai cire wallahi, don Allah ya ba mu aiki, sannan kuma ya rubuta lokacin da za mu shiga, ya rubuta lokacin da za mu bar shi, ko raye ko a mace. Abincinmu yana hannun Allah, ba wai wani hannun wani ƙato yake ba. Don idan ka faɗi gaskiya kana jami'i a ce wa ya saka, to duk abin da za a yi an daɗe ba a yi ba. Allah ya yi kowa. Wallahi ku ji tsoron Allah. Haka kawai a ce wai a yi sulhu da Bello Turji a kan mi? Shin lahin mi an kai mai? Sulhun mi? In harkar gaskiya ce, ku zo ku ba mu haƙƙunan mu da kuka cuce mu, haƙƙunan mu kuka riƙe, kuna tura mu ana kashe mu, wasu ana gugunta su, wasu ana makahintar da su. Ku zo ku ba mu haƙƙunan mu, mu huskance su a face to face. Mai rabon ganin baɗi ya gani, ba shi kenan ba. Kuma wallahi kada wani ya ce na yi maganan nan wai akan jahilci ko ban sani ba. Wallahi na sani, ina sanani maganan nan. Wallahi da hankali na da tunani na wallahi ne ta, amma kuskure ne wallahi. A yaƙe shi mana. Ku mallaman nan da ke zuwa wajen shi, ku ji tsoron Allah. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a lokacin da kafurai abokan gaba suna takura sahabbansa, ya ake yi? Ko kuma yana neman su nemi su karɓi musulunci sun kiya, ya aka yi? Ba yaƙar su aka yi ba? To su waɗannan ba za a yaƙe su ba ne? Yana kada ku rena muna da wayo kawai. Ni wallahi ko yau ka kore ni aiki, ka kore ni, wallahi gobe sai ka gane na ci abinci wallahi. Allah ya sauka.
Ka cire hannunka cikin lamarin tsaron arewacin Najeriya, musamman ma na Zamfara. Malam Yusuf Asadus Sunnah, ka cire hannunka daga cikin lamarin sasanci da kuka yi niyyar yi da ɓarayi. Sau nawa na gaya masa uku, dalili ko shine wayannan mutanen da kake so wai ko ka tsaya musu ko kai wani abu da ɗinsu. Kai ga zuciyarka kana nuhin ne a yi da gaske, bil haƙƙi, da gaskiya, kai ga yadda kaka nuhi. To su ba haka nan ba ne. Wannan mutanen da ganin su sun hi Yahudawa bala'i. Sun hi duk wasu kahirai da ka sani da can bala'i. In baka sani ba malam. Tun da da kun ka zo kun ka ce an yi maganar sasanci da su malam, yau muna Juma'a. Yau Juma'a, yau wannan Juma'a ina ga 14 ne ko 13. Ka je ka tambaya ko shekaran jiya Laraba kenan ko an tahi, in ka san ƙauyukan nan na Sabon Birni, Ɗan Tudu da Lajange, Ɗan Tudu da Ɗan Tudu sun ka tahi. Kuma wannan yanki na Bello Turji ne, an kashe mutum biyar kuma an tai da wasu an kawo masu dukiyoyi. Kana ina magana sasanci da kun ka ce an yi? Magana sasanci ƙarya ce. Kuma da an ka ce wai ko an kashe ɓarayi jihar Zamfara ko an yi, gaskiya duk abin akwai tatsuniya cikin ta. Don haka nan jama'a, wallahi malam ka tsame hannunka. Kuma ina kira har gobe ga 'yan uwanmu, don Allah jama'a mu koyi sadaukar da rai, mu daina ba da kuɗi akan cewa a fanso ɗan uwanmu, mu daina bayarwa. Amma inda muna da hankali da sense, kuɗin da za mu ba su mu sau makamai da su, mu ma mu riƙe, mu yaƙe su, dole sai an yaƙe su gadan-gadan ko abin yana yiwuwa. Mu daina ba su kuɗi, don kuɗin su yake ƙara rikita su. Yanzu cikin mutanen da aka kama na Kyambara, ina ga mutum 52 ne ko ba yau wayanda an ka tafi da su. An ba da kuɗin mutum 10 akan miliyan biyu biyu, akan miliyan biyu biyu an ka ba da miliyan 20. Yanzu miliyan 20 aƙalla inda za ku kashe ma kanku su ku sawo makamai kuma ku tara garin ku, wallahi za ku ji sauƙi. Ko kuma a tai har can a yaƙe su a hito da wanda an ka wanda ya mutu ya mutu. Mutuwa mu sani mutuwa dole ce. Gudun mutuwa wallahi bai hana a mutu. A tunkari mutuwa shi zai hana a mutu. Jama'a ina kiran mu da cewa wallahi mu daina ba da kuɗin fansa. Mu koyi sadaukar da ranmu, mu daina ba su kuɗi. Ba su kuɗi shi ke ƙara wannan abubuwan. Mutanen nan ba mutanen arziki ba ne. Malam Yusuf Asadus Sunnah, ka sani, in baka sani ba don Allah ka zo Zamfara kai sati guda nan ƙauyen maka gani, ka ganin ma idonka. Ka daina kana can Kaduna ka zo ka kai abin nan. Malam Murtala Sokoto, Allah ya ma albarka, gaskiya ka faɗi, magana ka gaskiya ce. Don haka nan dole mu tashi mai magana. Gwamnatin mu kin kasa, gwamnatin mu daga kan ta shugaban ƙasa har ta zuwa gwamnatin jiha, tsakani da Allah kun kasa. Duk da yake mai girma gwamna Dauda ya iya nashi ƙoƙari, amma gwamnatin tarayya da ta turo su Asadus Sunnah, wallahi tallahi baki mana adalci ba, baki kyauta mana ba, baku kyauta mana ba, baku yi mana adalci ba. Wallahi kun ban mana waje cikin yanayi Na tashin hankali, 'yan uwanmu suna hannun 'yan ta'adda, ba bari sun kai ba, ba bari sun kai ba. Wannan mutane mutanen banza ne, ba a sasanci da wannan mutane. In ko an ce a sasanci, muna lale marhaban da shi, amma da Bello Turji da shi da duk jama'a tai da iyali ne, ya kawo su su zo a rataye su. Bello Turji a rataye baba ne, a rataye inna tai ta mutuwa. A ɗan ɗaya ne ɗaya ne, duk wanda shi in yana ɗan da shekara 10, duk ɗan shi wanda ya shekara 10 a kashe shi. Kuma ba wai shi ba, duk wasu mabiya bayan shi, duk wasu mabiya bayan su a kashe su. To mun yarda da haka nan in sasanci ne, saboda mi so hatta sun ɓata, sun gurɓata Hillani gaba ɗayan su, sun ja ma 'yan uwansu baƙin jini. Kuma Bello Turji, wannan bidiyon na san Allah zai je gare ka, tsinanne la'alanne, Allah la'anci ka, ka ɓata 'yan uwanka Fulani, ka kun ɓata ma 'yan uwanka Fulani suna, ɗan banza shege, ka ɓata ma 'yan uwanka suna. Kuma don oh Allah, ku yi hankuri jama'a, ba halina ba ne zage-zage, abin ne in ya ci maka rai dole ka je ma mi na kai. Sannan mu sani a tsakanin da Allah, gwamnatin tarayya ki ce wai ai sasanci da su, mu ba kyauta mana ba. Kenan tsaron ya yi ƙarfin ku, 'yan ta'adda sun yi ƙarfin ku. Yanzu nan ko inda ni bidiyon nan ana iya tracking ɗin wurin a ga cewa ga inda ni tsaya. Yanzu Bello Turji inda bidiyo an yi tracking ɗin shi, in Asalafi ya yi tracking ɗin wurin an gani, ba a ba wurin a kama shi a ce wai a gagar mutane. Saboda Allah, 'yan siyasa mu wallahi ku tsoron Allah. Yanzu gobe ana zaɓe nan tsakanin ƙaura ta arewa, ƙaura na moda ta arewa, ana zaɓen ɗan majalisa, ka ka ga an ka tara 'yan banga, 'yan bijilanti, askarawa, wane ne duka dai a kawo tsaro. 'Yan siyasa mu kun yi ƙaunar siyasa ku akan al'ummar ku. Mu kuma da yake al'ummar Allah ya jarabce mu, a mu daina, dan Allah mu daina ba da kuɗin fansa ga wayannan tsinannu. Mu koyi sadaukar da rai, mu koyi sadaukar da rai. Mutuwa dole ce jama'a. Za ka mutu, zan mutu, za ku mutu, za ku mutu, za su mutu, za mu mutu. Don haka nan jama'a mu daina ba da kuɗi, kowa ya sayi makami ya kare kai ne, ya kare gidansu. Tunda dai gwamnati za ce dai tana iya ƙoƙarinta. To mun gode gwamnati. Sannan
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Ku bayyana mana naku ra'ayin. Allah muna roƙon ka kawo mana ƙarshen mutanen nan. Duk masu hannu a ciki, walau gwamnati, walau 'yan siyasa, walau malami, Allah ka bayyana mana shi, ka tona asirinsu. Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.